Babban bayani a nan shine, shin Gurmaɗa sun fitar da Dogon Dogo a matsayin wanda zai je final direct ya je ya tunkari ainihin shi Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda? Ansa a nan shine tambaya. Gurmaɗa ba za su yanke hukunci ba kai tsaye a cikin filin wasan jihar Kano a yanda waɗannan al'amuran suka faru lokaci ɗaya. Shin Sangon ne zai je final da shi da Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda? Kuma shine yanzu ansar da mutane suke ta dakon jira, suna son su gane cewa wane ne zai buga final, tunda suna da mutum shidda Gurmaɗa tsaye, wane ne zai buga final? Shin Dogon Bahagon Zayyanu shi ne zai buga final da Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda? Ansar da mutane suke jira. Ko kuma a'a, Shagon Jango shi ne zai buga final da Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda? Shi ne ansar da mutane ke son su jiya. Har yanzu babu ta, kawai sai dai shaci faɗi kawai, kowa shi faɗi nashi ra'ayi. Ko kuma a'a, Bahagon Ali Kawoji shi ne zai yi final da Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda? Shi ma nan dai duk mutanen duniya gaba ɗaya, yau hankalin duniya gaba ɗaya ya karkata ɓangaren Gurmaɗa, suna son su san cewa wane na zai buga final da shi da Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda. Shine ba wanda yake da wannan ansa, ba wanda ya sani, sai Gurmaɗa sun riga sun yi zama sun gane cewa ga wanda ya cancanta a ban ma wannan buga wasa. Sannan Shagon Audun Tunga na tsaye. Shin Shagon Audun Tunga za a bar mu wannan final, ko kuma waɗannan da na tsara gaba ɗaya baya su za a bar ma wannan? Kuma yanzu Allah ya bar ma kansa sani. Sannan Gurmaɗa, ƙungiyar Gurmaɗa sai ta riga ta yi zama ta san cewa wa ya kamata a bar mu wannan wasa. 'Yan wasan Gurmaɗa dai waɗanda suka rage tsaye yanzu, ɓangare biyu na adawa: ɓangaren kudu babu ko mutum ɗaya, ɓangaren arewa Jamus Alasan ne ya rage, ya je final direct. Ɓangaren Gurmaɗa akwai Sangon, akwai Bahagon Ali Kawoji, akwai Shagon Audun Tunga, akwai Dogon Bahagon Zayyanu, akwai Dogon Bahagon Zayyanu, mutum huɗu kenan, akwai Dogon Dogo mutum biyar, akwai Shagon Jango mutum shidda. Wayannan su ne suka rage ɓangaren Gurmaɗa. Daga cikinsu za a fitar da mutum guda tilas ya je ya iske Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda a je a buga wannan final a jihar Kano. To, wannan wasan sai an tashi. Mu dai 'yan kallo muke, targaɗe karaya, Allah Ubangiji ya kare faɗuwa ga kowa ta zo ya ɗauki dangana. Anan nake ce muku mu huta lahiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne mai taken Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shiri ne wanda muke tattaunawa da zaratan 'yan dambe, sannan muke tattaunawa da masu gidajen dambe. Mukan tattauna da masu ruwa da tsaki a harkar dambe domin mu ji irin ƙalubalen da suke fuskanta da kuma irin nasarorin da suka cimma a harkar dambe. Da farko, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas, ni nake gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Idan da mai gidan dambe ne, ni nake gabatar da wannan shiri, sannan kuma inda ɗan dambe ne, ni nake gabatar da wannan shiri. A ci gaba da kawo muku kanun labarai akan damben da yake gudana a jihar Kano. Kamar yadda kuka ji a jiya, bayan ficewar shi Autan Mamman Masheƙi daga wasan jihar Kano, inda ya fice ya ƙi tahowa, inda babu wani ƙwararren dalili, ƙwaƙƙwaran dalili wanda aka samu daga shi ɓangaren Masheƙi Autan Mamman ko kuma ɓangaren iyayen gidansa, dalilin da ya hana shi Autan Mamman tahowa ya halarta wannan wasa. Inda daga jiya zuwa yau social media a ɓangaren dambe ko'ina ba wani labari da ake yi bayan labarin rashin zuwan Autan Mamman. Mutane na tambayan me ya hana shi, me ya maƙasudin rashin zuwansa a wannan wasan. Duba da ana ganin kamar shi abokin wasansa bai taka wani level ɗin da ake cewa ya hana zuwa Autan Mamman halartar wannan gasan ba. Kwatsam yau ana ganin wasan da za a yi shine wasa uku, inda akwai wasa na farko wanda za a yi shi tsakanin Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda na ɓangaren Arewa Jamus Sai shi a Ayi Kullun na ɓangaren Arewa Jamus da kuma shi 'Yar Mage. Waɗannan dambabbakin su ne dambabbaki zafafa sannan kuma masu haɗarin gaske, wanda duk wanda ya shiga gidan damben jihar Kano yau, abin da yake gurin shi, abin da yake son ya gani, wannan wasan guda uku. Inda wasa na farko an hango 'Yar Mage na ɓangaren kudu ya zo wurin Dogon Dogo ya ba da kisa. Inda wasan da ake ganin misali 'Yar Mage da confidence ɗin shi a wajen wannan wasan, ba alamar tsoro, ba alamar karaya, sai muka hango an ɗaga hannun shi Dogon Dogo, ma'ana 'Yar Mage ya riga ya ba shi kisa. To dalilai waɗanda suka zo daga ɓangaren 'Yar Mage da yawa, wasu na cewa a mahaifiyarsa ta hana shi wasa da Dogon Dogo. To alhamdulillahi, 'Yar Mage ya yi biyayya kuma ya yi yanda duk ake yi, saboda ana son a ɗa da biyayya kwatankwacin irin wannan. Da yawa a shi 'Yar Mage ana samun ire-iren waɗannan ƙalubale a wajen shi, inda wani lokaci tsoro ne yake ji ko kuma a'a zahiri ne kamar yadda yake faɗi. Idan ɗan dambe ya ɗan fi ƙarfin shi, wani lokaci yakan kawo hujjarsa cewa mahaifiyarsa ta hana ainihin shi buga wannan wasan, kamar yadda ya yi da ainihin Dogon Dogo. Don ina jin ko a baya akwai lokutan da aka ce a shi 'Yar Mage yana cewa mahaifiyarsa ta hana shi dambe da shi da Alasan. Daga baya kuma aka ga wasan an zo an ci gaba da yi ne. Ina jin in ban manta ba, ko a wannan wasan da shi garkuwan Yahaya Tarasa ya ci gasa, ina jin kamar a shi Alasan garkuwan Bahagon 'Yan Sanda shi ne wanda ya fitar da 'Yar Mage. Inda wasa na gaba kuma, wasa na gaba shine wasa na Ayi Kullun, Ayi Kullun wanda aka fi sani da Garkuwan Goje, inda wasa ya riga ya haɗa shi da shi da Dogon Bahagon Zayyanu, inda aka ga ba wani dalili wanda zai hana Garkuwan Goje tahowa, ma'ana Ayi Kullun kenan, tahowa halartowar wannan gagarumin wasa wanda ya haɗa shi da shi da ainihin garkuwa Dogon Bahagon Zayyanu. Inda a yanda gida ya cika ya ɗinke gaba ɗaya, babu masoka tsiya, mutane suna ta dubin inda shi Ayi Kullun zai fitowa, ana ta dubin Ayi Kullun ya fito, Ayi Kullun bai fito ba a cikin filin wasan nan. Aka nemi Ayi Kullun aka rasa a wannan gidan wasa na Mamman Bashar Ɗanliti. To daga ƙarshe dai kawai sai aka ba da faf over, ma'ana shi Dogon Bahagon Zayyanu ya wuce ya samu ainihin nasara. Inda wasa na biyu shine yawa shi wannan wasan shine ainihin cikon na uku, tunda na yi bayani akan shi wasan Autan Mamman, wasan 'Yar Mage da shi da Dogon Dogo. Inda wasa na uku shine a Garkuwan Goje Ayi Kullun da shi da Dogon Bahagon Zayyanu. Inda daga cikin gidan, tunda an riga an nemi abokanin wasa ba su nan, Ayi Kullun bai shigo ba, a shi kuma 'Yar Mage ya riga ya ba da kisa. To tunda ya riga ya ba da kisa, Gurmaɗa Dogon Bahagon Zayyanu yana tsaye kenan, Dogon Dogo yana tsaye. Ɓangaren Gurmaɗa suna da ainihin mutum shidda kenan a tsaye har yanzu nan a wannan bayanin da nake yi, suna da mutum shidda a tsaye. Inda ɓangaren kudu ba su da ko ɗaya. Ɓangaren arewa Jamus dama mutum biyu ne suka rage, tunda shi Autan Mamman bai samu zuwa ba. Ayi Kullun, Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda su ne suka rage a tsaye. So bayan Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda shi a shirye yake da yayi wasan shi, to babu damar yin wasa, saboda wannan wasan ana yin shi ne da gaba. Misali in kana da abokin hamayya, idan Alasan ya je ya buga wannan wasan da shi da Bahagon Alkawuji, tunda Bahagon Alkawuji shine abokin buga wasan shi, idan ya je ya buga wasan shi, tunda ɓangaren kudu ba mutum ko ɗaya, ɓangaren Jamus shi kaɗai ne ya rage, to ba daman ma ya je ya buga wannan wasan, saboda Ana son ɓangare da ɓangare, ko ba komai ana tunanin wasan da za ta kawo kuɗi. Sannan na biyu, ana tunanin idan aka ce ɓangare ɗaya ne kawai Gurmaɗa, abin nuhi a nan, idan aka ce dogo Bahagon Ali Kawoji ya je ya yi wasa da shi da ainihin Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, idan aka yi wannan wasa Allah ya ba Bahagon Ali Kawoji nasara ya bige ainihin shi Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, kun ga babu gaba kenan, wasa ya zan gida da gida. To wasa iya riga zan gida da gida, wasa ba lallai ne ya kawo ma mai gidan dambe kuɗi yanda yake buƙata ba, yanda za a yi ya sallami kowa har shi ya fita da wani abu. In an ce Gurmaɗa ne kawai za su yi final, ba lallai ne ba Jamishi ya je ba, ba lallai ne ba Kudu ya je ba. Amma idan yanzu kamar yanda aka ce a yi garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda ya je final direct, ba sai ya buga dambe ba yanzu. Tunda yanzu ɓangaren Jamus shi kaɗai ya rage, ɓangaren Kudu ba kowa, Gurmaɗa kuma suna da mutum shidda. To wasan dole ya kawo kuɗi fiye da zaton mutum, saboda ko ba komai kai Bajami ɗan arewa, Alasan naka ne, dole ka je kallon gwaninka yanda zai buga wannan shahararren wasa. Na farko kenan. Na biyu, shi Gurmaɗa dole ya je kallon yanda nashi zai buga wasa, ko ba komai ya ga yanda za a taka kuma da yanda za a kai ƙarshen wasa. Idan ya zama na ɓangare ɗaya ne, ba lallai ne a ce gida ya yi cikan da za shi idan aka ce ɓangaren adawa kowane akwai ɗaya ɓangaren adawa arewa Jamus, ɗaya ɓangaren adawa na ɓangaren Gurmaɗa. Gida ya fi cika saɓanin a ce Gurmaɗa ne kawai za su buga wasu wasu. Sai dai akwai wasu maganganu waɗanda ake ta yi a gidan wasan nan lokacin, inda bayan an ce shi Alasan ya wuce ainihin a final direct, da yawa akwai mutanen da ji suna faɗin shi ma Dogon Dogo ya wuce direct. To magana a nan,